Al'alim, Al'alim, Al'allam, wannan fitattun sunaye ne na Allah Ta'ala. Sunan Allah Al'alimu, al'ilmu sifa ce ta Allah, ya alamu tasirin sunan kenan. Al'allam suna ne na Allah, Al'alim suna ne na Allah. Waɗannan sunaye suna nuna mana zurfin ilimi da bunƙasa a cikin ilimi da faɗin ilimi da yawan ilimi. Al'imamu Sa'idi yana cewa idan an ce al'alimu, al'alimu, al'allam, abubuwa 13 ake so ka sa a ranka game da ilimin Allah. Na farko, Allah Ta'ala ya alamul israr wal ikhfa, da ɓoyewa da bayyanawa duka Allah ya sani. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi. Sannan Allah Ta'ala ya alamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakun. Allah ya san abin da ya kasance da wanda yake kasancewa da wanda zai kasance kafin ya kasance, yaya zai kasance, inda zai kasance ɗin. Ya alamu zawahiral umur wa bawaɗinal umur. Ya san duk wani abu da ke ɓoye da duk wani abu da yake fili. Sannan ya alamul mumkin wal ja'iz wal mustahil. Abin da zai yiwu da wanda ba zai yiwu ba, da mai yiwuwar ya yiwu in an ga dama ya yiwu, da ita kanta babu, duk suna cikin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan yashmalul ma'aduma wal mawjuda, ya san abin da babu, ya san abin da ke akwai. Iliminsa bai da iyaka. Iliminsa mantuwa ko gafala ko rafkana ba ta riskarsa. Gaira musbuqin bi jahalin wala malhuqun bi nisyan. Ba iliminsa jahilci bai gabace shi ba, ko mantuwa ba ta riskarsa. To waɗannan abubuwan guda 13 ake so ka sani game da sanin Allah. Allah ya gaya mana sunansa Al'alimu a gurare 57 a cikin Alƙur'ani. Daga ciki akwai ƙalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Kun ga al'alimu al-hakim, Suratul Baqara aya ta 32. Haka Ali Imran aya ta 154 ya ce wallahu alimun bi zatus sudur. Allah masani ne da ma'abociyar ƙiraza, wato zuciya kenan, abin da ta ɗarsa da abin da ta tunananta da abin da ta hanga da abin da ta ɓoye, duk yana cikin sanin Allah Ta'ala. A Suratul Ma'ida aya ta 97 ya ce wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani ne da dukkan komai da komai. A Suratul Nahl aya ta 28 ya ce bala inna Allah alimun bima kuntum ta'malun. Kace lalle Allah Ta'ala yana sane, masani ne da abin da ku kasance kuna aikatawa. Haka Suratul Anbiya aya ta 4 ya ce qala rabbi ya'lamul qawla fis sama'i wal ard wa huwa as-sami'ul alim. Qul rabbi, ko akwai qala rabbi ya'lamul qawla. Ce Allah Ta'ala mahalicina ya san faɗa duka a cikin sammai da ƙasa, kuma shi mai ji ne kuma masani. A Suratul Rum aya ta 54 ya ce yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. Al-alimu al-qadir shine masani kuma mai ƙaddarawa. A cikin Suratul Nisa ya ce wa kafa billahi alima. Allah ya isa mai cikakken sani. A cikin wato aya ta 70. Washamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim. Wannan ƙaddarawa ce ta mabuwayi masani. Yasin aya ta 38. Al'alim kuma ya ce lahu wa lahu mulku wa lahul mulku yawma yunfakhu fis sur alimul ghaibi wash shahada. Mulki duka nasa ne shi kaɗai a ranar da ake busa a cikin ƙaho, masanin gaibi da abin da ya bayyana. Suratul An'am aya ta 73.
Yace thumma turadduna ila alimil gaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sannan a maida ku ga masanin abin da ya faku da abin da ya bayyana, ya ba ku labarin abin da ku kasance kuna aikata. Suratul Tuba aya ta 94. Alimul gaibi wa shahadatul kabirul muta'al. Ka ce shine masanin abin da ya faku duka da abin da ya bayyana duka, shine mai girma kuma maɗaukaki. Suratul Ra'd aya ta 9. Yace alimul gaibi wa shahadatul azizul Hakim, shine masanin abin da ya faku duka da abin da ya bayyana duka, shine mabuwayi mai hikima. Suratul Tagabun aya ta 18. Al'allam ya zo shi kuma a gurare huɗu, wancan alim ya zo a gurare 13, sannan kuma alimu ya zo a gurare 57 inda aka siffanta Allah da wannan. Qalu la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta allamul ghuyub. Ba mu da sani sai abin da ka sanar da mu, kai ne mai zurfin sanin abin da duka ya faku. Suratul Ma'ida aya ta 109. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Kai ne masanin abin da ya faku. Suratul Ma'ida aya ta 117. Alam ya'lamu anna Allaha ya'lamu sirrahum wa najwahum. Shin ba sani ba Allah ya san abin da suka sirranta da abin da suka ɓoye da abin da suka bayyana da abin da suka yi mitin a ɓoye? Wa anna Allaha allamul ghuyub. Domin Allah shine masanin abin da ke fake. Abin duk da ya faku to yana cikin sanin Allah. Wa huwa al-alimu ahata ilman billazi fil kauni min sirrin wa min ilani. Shine masani, ya kewaye dukkan sani da duk abin da ke cikin halittarsa na ɓoye da kuma na fili. Wa bi kulli shay'in ilmuhu subhanahu, komai yana ƙarƙashin sanin Allah. Wa huwa al-muhitu wa laysa zani siyani, shi ya kewaye komai, a haɗa bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada. Wa kazaka ya'lamu ma yakunu gadan wa ma qad kana wal mawjud fi zal'ani. Ya san abin da yake kasancewa da wanda zai kasance gobe da kuma wanda zai kasance a yanzu ko yake kasancewa a yanzu. Wa kazaka amrun lam yakun, haka al'amarin da ma babu shi, bai ma zo ba, yana cikin babu. Law kana, da zai kasance, ita babun za ta kasance, kaifa zakal amru, yaya za ta kasance, za imkani, in abu mai yiwuwa ne. Isa ce wa indahu mafatihul gaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Allah ya san mafatihul gaibi, yana wurin Allah ta'ala, ba wanda ya san wannan sai Allah. Ya san abin da ke cikin tudu da abin da ke cikin ruwa da abin da ke faɗowa na ganye, face sai da sanin Allah. Babu wata ƙwaya a cikin duhun dare ko a cikin duhun ƙasa, ko ɗanye ko busasshe, face yana cikin littafi bayyananne. Wa ahada bima ladaihim wa ahsa kulla shay'in adada. Ahada bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulla shay'in adada. Komai yana cikin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Yace ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Daka duk wannan yana cikin sanin Allah. Inna rabbaka ya'lamu ma takunu min adna min thuluthay layl. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay layl. Allah ta'ala, alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis sama'i wal ard inna zalika fi kitab inna zalika ala Allahi yasir. To sanin Allah, me tasirin da sanin musan Allah ya sani yake mana? Inna Allah indahu ilmu sa'a. Yaushe za alkiyama yana cikin sanin Allah. Wa yunazzilul ghaith, ya san ruwa lita nawa yake saukawa a duk shekara. Wa ya'lamu ma fil arham, ya san duk abin da ke cikin mahaifa na yawan 'ya'yan da za a haifa daga farkon duniya har ƙarshen ta, maza, mata, manya, ƙanana, na kirki ba na kirki ba, duka har da shekarun da za su yi da abincin da za su ci da rayuwar da za su yi duka. Wa ma tadri nafsin ma za ta kasibu gada.
Me rai za ta aikata gobe, me za ta tara gobe, me za ta gi gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wacce kowace rai bata san aina za ta mutu ba. Allah ya mata ajali, ya mata gurin ajali, ya mata lokaci. Inna Allah alimun khabir. Tasirin waɗannan sunaye na Allah zai nuna maka abu biyu: ka yadda akwai Allah, ka yadda akwai sakamako, kuma ka yadda cewa kana ƙarƙashin sanin Allah. Duk abin da kai komai ƙanƙantansa na alheri ba zai ɓata ba a gurin Allah. Duk abin da kai komai ƙanƙantansa na sharri ba zai ɓata ba a gurin Allah. Da haka ka bi Allah, ka kwantar da hankalinka, arziki da wadata da rayuwa da mutuwa tana hannun Allah shi kaɗai. Allah ya sa mu dace.